Nafisa Abdullahi fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. An haife ta ranar 23 ga watan Janairu na shekarar 1992 a Jos, babban birnin jihar Plateau. Nafisa ita ce 'ya ta huɗu ga Abdulrahman Abdullahi, wanda dillalin mota ne kuma dattijo ɗan ƙasa. Ta halarci makarantar sojan sama mai zaman kanta a Jos, sannan daga baya ta koma babban birnin tarayya, ta wuce makarantar sakandare na mata ta Dutse a Abuja. Sannan ta ci gaba da karatun digiri a fannin wasan kwaikwayo a Jami'ar Jos. Yanzu haka tana karatun ɗaukar hoto ne a makarantar ɗaukar hoto a London. A shekarar 2010 ta fara fim ɗinta na Kannywood tun tana 'yar shekara 18, inda ta fito a fim ɗinta na farko Sai Wata Rana, wadda Ali Nuhu ya shirya kuma ya ba da umarni. A shekarar 2012 Nafisa ta fito a fim ɗin Blood and Henna, fim ɗin Turanci wanda Kenneth Gyang ya ba da umarni. Ali Nuhu da Sadiq Sani Sadiq suna cikin fim ɗin. Sannan ta ci gaba da karɓan takara ta shida a bikin karrama 'yan fim na Afirka karo na tara, kuma ta lashe kyautar kyautuka mafi kyawu. Ta yi fice a fim ɗin da ya yi fice Lamiraj, wanda ta lashe kyautar fitacciyar jaruma a shekarar 2013, da kuma fim ɗin ya yi fice Ya Daga Allah a shekarar 2014, wanda Aminu Saira ya bayar da umarni. A shekarar 2020 tana fitowa a cikin shirin dogon zango wadda Arewa 24 take nuna mai suna Labari Na, wadda Aminu Saira yana ba da umarni. Nafisa Abdullahi 'yar kasuwa ce kuma ta kafa kamfanin Nahas Brand da kuma kamfanin shirya fina-finai. A shekarar 2013 an gayyace ta zuwa bikin nuna fina-finai na ƙasa da ƙasa na Berlin a matsayin ɗaya daga cikin mahalarta biyu daga Najeriya tare da wani mai ɗaukar hoto a Nollywood. Sannan daga baya aka gayyace ta zuwa bukukuwan Nollywood a Atlanta, Scotland. A watan Yuni na shekarar 2013, wani kwamitin ladabtarwa na ƙungiyar 'yan fim ta Arewa na Najeriya, saboda rashin bayyana a gaban kwamitin bayan da aka gayyace ta don shirya wani taro da aka haramta wa mabiya harkar fim ɗin Hausa. Kwamitin ladabtarwa ne ya dakatar da ita tsawon shekara 2, wanda aka ɗage a watan Agusta na shekarar 2013. Ta ci gaba da shiga shirin Kalamu Wahid na Aminu Saira Ya Daga Allah a shekarar 2014.
Finding houses of
A shekarar 2013 Nafisa Abdullahi gwarzuwar jaruma ce na City People Entertainment Award daga fim ɗin Ya Daga Allah. A shekarar 2014 gwarzuwar jaruma ce na First Kannywood Award da kuma African Movie Academy Award, duk daga cikin fim ɗin Ɗan Marayan Zaki. A shekarar 2016 gwarzuwar jaruma ce na AMA Award da Third Kannywood Award daga fim ɗin Da'iman da kuma Baiwar Allah da sauransu. Da wannan takaitaccen tarihin fitacciyar jaruma Nafisa Abdullahi, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da ɗumi-ɗuminta.